穫します。
Lafiyar al'ummar mu haƙƙin kowa da kowa ne.
収穫します。
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka dai.
Barka dai.
Ashe kun shigo.
Wallahi.
Wallahi, ashe kun shigo tun ɗazu. Ni kun san hidindimin namu ba su karewa. Muna can wajen waɗannan tawayar da kan al'umma wajen yadda za su kare kansu daga kamuwa da cututtukan nan na zamani ko? Ashe kuna ta nan.
Dr. Musa kenan. Da gina haka sarkin yawo.
Ka san hudar tamu ba ta karewa. Ina gama karatun nan Allah ya taimake ni na samu wannan aiki na zuwa wayar da kan jama'a kan yadda za su kare kansu daga kamuwa da cututtuka haka irin su malaria, su typhoid, irin su amai da gudawa haka. To ka san aikin namu ko da yaushe hita muke, ba mu zama, ai ba zama.
A'a, to abokina, mu ma a yanzu ya kamata ka dan wayar mana da kai. Ba mu sani ba ko akwai wasu 'yan kuɗi daga gidan rabawa, mu ma ka dan ba mu, saboda ka san mun aljihun namu ya ɗan yi lo. Oh, kuna na cirewa.
Haka ne gaskiya.
Kuma haka na gani.
Ya kamata.
Abokina kenan, duk da a gajiye nake amma saboda aikin namu ka san na al'umma ne, dole sai mun yi haƙuri, ba mu gajiya da mutane.
Gaskiya.
Abokina, kamar yadda ka ga nan an rubuta malaria, ka ga zazzaɓin cizon sauro kenan.
Eh, haka yake.
To kuma ka ga mata da 'ya'yanta a cikin me ka gansu? Cikin net.
Cikin net, eh.
Cikin net ka gansu ko?
Haka yake.
To wannan yana ɗaya daga cikin babban hanya ce ta kare kai da gamuwa daga cutar cizon sauro. Don haka mu yanzu nan muna yawo ne ta ko'ina, muna samun muna ba al'ummanmu wannan gidan sauro saboda me? Su kwanta cikin lumana, su yi bacci da walwala, har da miyan bacci. Saboda idan kana cikin wannan gidan sauro, ba sauran da ya sai zo ya taɓa ka, ba typhoid, ba malaria, ba amai da gudawa. Saboda idan sauro na cizon ka, da ya sama malaria nan, kilu za ta jawo bau.
Gaskiya ne.
Typhoid za ta taso.
Haka yake.
Daga ƙarshe ma shi kanshi amai da gudawa yana iya shi wannan ɗan malaria ta causing ɗan amai da gudawa. To shi yasa muke bi muna wayar da kan mutane akan me? Akan wannan gidan sauro. Duk kowa ya daure ya ansa. Duk koma baka zo ba, za mu bi ka har gida mu baka wannan gidan sauro. Saboda me? Muna so al'umma tsegumin da ake akan malaria ya ragu, ba mu so al'umma mu ko da yaushe suna asibiti.
To ai ko gida gida ake bi, to ni ma kau sai an bani wannan. Inda akwai gidana ba a bani ba. In dai ba haka ba kuma, to akwai a polio da ake ta rigakafin yara, sai na rama, ba zan bari a ma 'ya'yana ba. Tun da dai mun gane abin wayar da kai ne.
Eh, haƙiƙa wayar da kai ne, amma abokina, zaka ce ba za ka bari a ma ɗanka folio ba? Shi foliyon nan yana da muhimmanci.
To ai in dai ba a bani wannan ba, ba zan bari ba gaskiya.
To yanzu kai kana nufin ba a baka wannan ba?
Ba a bani ba.
Mu fa shaida ne.
Eh, ba a
Gida gida fa muke bi, kowa sai an bashi wa. Kana gida za mu sallama ka hito mu ƙirga iya 'ya'yanka guda nawa ne a baka gidan sauro.
Ba a bani ba.
A je a sa kowane yaro ya bacci cikin walwala.
To ai gaskiya ba a bani ba. Ba a bani shi ba, a bani gidan sauro ba. Idan ba haka ba, ai dai an kusa yin polio ko, to ba wanda ya isa ya ma ɗana polio. To idan ka ba haka ba, ga ma ɗana ba, sai na sa ice na buga kowa ya zo yanta.
Abokina, ya za ka yi wa haka? Zo mana ka ji. Ya za ka tafi? Ina za ka yi ka je? Ina za ka? Ka zo mana, ka zo ka ji. To, ka ga abin da mutumin ne ya mana ko?
Na gani.
To wallahi ya kamata in zo in matukan nan hanci wajen mai gari zan tai. Saboda kaga mutumin nan nawu zuciya gare zai iya buge mana ma'aikaci. Kuma ni abin kaina zai dawo saboda ma'aikatan nan duk mutane na ne, na san su, tare da su muke aikin nan. Zai iya zuwa ya buge mana wani ma'aikaci. Dan haka wajen mai gari zan je. Ko ya ka ganta?
Ya kamata gaskiya, saboda na san shi zai zuwa ɗanyen aiki kai zai jawo mana.
Yawwa, abin da nake gudu kenan.
Mai gari ka faɗa mai duk abin da ke faruwa.
Yawwa.
Na san zai sa a kira shi.
Abin da nake gudu kenan.
Za a In ba ka ban ai matsala zai zama.
Haka take.
Matsala zai zama abin wannan.
Lafiya lau, yanzu za ka raka ni mu je wajen mai garin ko?
Eh, to ba damuwa.
To lafiya lau. Tashi mu je wajen mai gari, mu je wajen mai gari, mu je.
Sabon sarki, muna murna da wannan naɗi naka. Maƙiyanka fadawanka, Allah ya kare ka mai gida. Fadawanka.
Allah shi taimake ka. Allah shi taimake ka. Allah shi taimake ka. Hattara dai, hattara dai, hattara dai, hattara dai, hattara dai, hattara dai ɗan bugu.
Assalamu alaikum.
Sarki godiya yake.
Allah ya ƙara ma tsawon rai.
Sarki godiya yake.
Ya gida, ya iyali? An wuni lafiya?
Sarki na godiya. Godiya yake. Sarki na godiya, an gaishe.
Maliman. Sande maliman. An wuni lafiya? Sarkin dogarai, ina gaisuwa.
Sarki na amsa gaisuwa.
Dr. Musa, me ke tafe da kai?
Allah ya ƙara ma tsawon rai. Ka san hidima da mutanenmu sai a hankali. Yanzu gidan sauron nan, duk da dai ma muna bin su gida gida muna ba su. To na je wajen abokina Malam Yusuf. Mun gaisa, shine yake cewa in ɗan wayar mai da kai akan wannan abin na gidan sauro. Shine na ɗan wayar mai da kai ne mai yan nasihu akan ya daure ya mallaki gidan sauron nan. To kawai sai ya taso haɗa, ai shi ba a bashi ba, shi me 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 idan muka je gidan shi zai buge mu, ai polio na nan tahi, ba zai bari a yi maɗan shi ba, ba zai bari a yi musu ba.
Shi yanzu Malam Yusuf ne yake gaya maka wannan magana?
Ai ranka ya daɗe, wannan mutumin munafuki ne, ya addabi mutanen gari a cikin gari. Ya hana mutane sakat, al'umma annabi.
Ranka ya daɗe.
A je a taho man da mutumin.
Allah shi taimake ka.
A je a taho man da Malam Yusufa.
Allah shi taimake ka, wani Malam Yusufa?
Na gidan Alhaji Addawu.
Eh, na gane shi, na gane shi. Allah shi taimake ka.
A je a taho man da shi.
Allah shi taimake ka, ranka ya daɗe.
Kai Malam Yusufa, me ya zafi haka kana so kai ma ɗaya daga cikin ma'aikatan mu rauni?
Allah shi taimake ka, maganar gidan sauro ne ake, ba a bani ba. Shine kuma na ce to ni na ga wanda zai zo ya ma ɗana polio, ranka ya daɗe.
Ka tabbata ba a baka ba? Ka tabbata ba a baka ba?
Na tabbata ba a bani ba.
Ka tambayi iyalanka?
A'a, ranka ya daɗe.
To Malam Liman, ka ji abin da Malam Yusufa ya ce ko?
Na ji.
To wace shawara za ka ba mu a kai?
Ta, Malam Yusufa, yanzu ka tambayi iyalanka?
A'a, ban tambayi iyalina ba, amma dai na tabbata ba a bani ba.
Ka tabbata ba a baka ba?
Na tabbata ba a bani ba.
Kira ta a waya, ka ji ba a bata ba, ka tambaye ta ka ji.
To. Wa alaikum salam. Wai ma'aikatan rabon net ɗin nan sun zo gidan nan sun ba da kau?
Bada yana cikin inuwa, na shanya shi, je ki siya awa 20.
To shikenan. To, ba ku. Tuba nike ranka ya daɗe. Tuba nike ranka ya daɗe. Ashe an ba ta yana cikin inuwa ban gan shi ba. Ta sagala shi sai awa 24 sannan. Tuba nike.
Ku dinga bincike kafin ku yanke hukunci. Fada ta yahe ma. Amma daga yanzu idan za ka yi hukunci, ka dinga tabbatar da gaskiya al'amari. A kiyaye. A kiyaye.
Godiya nike.
Fada ta yahe ma. Fada ta yahe ma.
To shikenan, fada ta sallame ku.
Abin da nake nufi ma kenan abokina, a riƙa kula, a riƙa kula, mu sai ku ta ganin laifin mu, kuma abin nan ba laifin mu ba ne ba. A riƙa gyara kasa.
To shikenan, ni bari in tashi in shiga daga ciki. Ina da wani ɗaurin aure.
Yara kimci.
Ya gurin zai yi kamar kufai kamar ba ma nan. Ga ruwa babu kiɗa akwai mu bari kenan. Mu buga ko wasu ba su yin sana'ar kenan.
Fada ta yahe ma.
Kake biyo.
Ka ɓara mace kawai.
Mu je.
Kai Malam Yusufa, me ya zafi haka kana so kai ma ɗaya daga cikin ma'aikatan mu rauni?
Ci gaba da faɗanka.
Ban yadda ba, tun da dai ba a ban ba, idan ba a ban ba, ka
An tuna min malam.
To shikenan, da fatan za a kiyaye.
To shikenan, da fatan za a kiyaye. Ni ma?
To Yusufa.
Ka tabbata Ya aka yi?
Na tabbata.